Kashim Shettima, na yadda mataimakin shugaban ƙasa ne, kuma yanzu aka sake tsaye da shi. Ina masa murna da fatan zai gyara abubuwansa saboda
Kamar ina da ina ne zai gyara?
Fatan abubuwan da zai gyara shine wajen cika alkawari. Magana da nake maka, mutane biyun da kansa ya ambata in kawo CV ɗin yana wajensa, amma Kashim Shettima har yanzu yau ga shekara ta 3 bai cika alkawari ba. Alkawari na biyu, Kashim da kansa yi min alkawari, tambaya ta yi, "Kana da mota?" Ce, "Ina da mota." Ya ce, "To zan baka mota." Ya ce, "To na gode." Ba fa tambayar shi ne ba. Alkawari na uku, ya ce mun, "Kana gida a Abuja?" Na ce, "A'a, ban da shi, ko da wani lokacin na zo a hotel nake zama." Ya ce, "To zan baka gida." Kaga alkawari na uku, ga wancan CV na huɗu. Amma maganar da ake, har yanzu Kashin bai cika wannan alkawarin ba. Kyautar Kashin tsakanina da shi ba ta wuce miliyan 2. Wannan shine magana. To kaga a matsayinsa na mataimakin shugaban kasa, idan bai gyara wannan ba, to ina tabbatar maka cewa shi kansa zai kira ko a Maiduguri ba za a iya amsa a siyasa ba, ballantana a arewacin Najeriya. Cin zaɓe a gare mu zai zama mana aiki, zai zama mana wahala. Mu faɗa kanmu gaskiya, kanmu yaudar kanmu. Shugabanninmu, tambayar da nake so ne musu, an yi Muslim Muslim ticket. Ina so na tambaye su, menene nasarar musulunci a cikin wannan Muslim Muslim ticket? Menene kuma musulmi suka amfana tare da addininmu a cikin wannan Muslim Muslim ticket? Sannan mu 'yan siyasa, me muka amfana akan Muslim Muslim ticket? Sannan talakawa da suka fito suka yi zaɓe, talakawan arewa, me muka amfana akan Muslim Muslim ticket? Magana ta gaskiya, kanmu yaudari kanmu. A yanzu yanda 'ya'yan talakawa suke shan wahala da iyayenmu wajen rashin tsaro, rashin kwanciyar hankali, ga tsadar rayuwa, ga tsadar fetur ɗin nan, duk da in ya faɗi mu ba ma sanin an faɗi, saboda gwamnatin kamar tsoron 'yan kasuwa take. Saboda menene? Muna zargin mutanen gwamnatin suna da hannun jari akan harkar NNPC. Shi yasa kaga duk kukan talaka ba za ka ji shi ba. To wannan nake ganin cewa idan ba a gyara ba, zan goya masa baya, umarci kuma al'umma su zo su yi shi.
Wane ne?
Sai mai girma Atiku Abubakar.
Siyasar zamani.
Jam'iyyu daban-daban na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu har ma da shirye-shiryen tunkarar babban zaɓen 2027. Kama daga jam'iyya mai mulki har zuwa ga jam'iyyun adawa da ke hankoron ganin sun kawar da jam'iyyar APC daga kan shugabancin Najeriya. Shirin siyasar zamani a wannan mako ya karɓi bakuncin Abdulmajid Ɗanbilki Kwamanda, jigo a jam'iyyar APC. Za mu tattauna batutuwa da dama da shi, a musamman ma abin da ke faruwa a baya-bayan nan na shirin ita jam'iyyar APC na tunkarar 2027. Muna maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, kamar yadda muke gani, ana ci gaba da shirye-shirye musamman a cikin ita wannan jam'iyya taku, duk da zarge-zarge da kuma wato kamar nune-nune daga ɓangarorin hamayya. Mu fara kallon matakin da kuka ɗauka a baya-bayan nan na shi shugaba Tinubu da ya zaɓi mataimakinsa Kashim Shettima domin su ci gaba da rankayawa tare a zaɓen 2027. Me za ka iya cewa kan haka?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci da kuma ya kawo mu watan wannan gidan rediyo, bana ce wannan gidan TV mai albarka, wannan yake wawa da mutane kai, DCL. Magana ta gaskiya, kun taimaki 'yan arewa, kun taimaki Najeriya gabaki ɗaya. Domin da yawa in ana so a je maganar gaskiya da adalci, to sai mun saurari DW Hausa, kuma ba wai a Najeriya ba, a duniya gabaki ɗaya. Kuma tana da ƙwararrun ma'aikata. Muna fatan Allah ya saka muku da alheri, Allah ya muku jagoranci, ya riko da hannayenku. Kuma magana da aka magana yau, na ji ni kaina a labarai cewar mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ya yadda zai tafi da mataimakinsa Kashim Shettima. To ni dama na riga na yanke hukunci cewa ba yanda za a yi Bola Tinubu Idan ma da nasara ya samu nasara, babu Kashim Shettima ba za ta yi ba. Saboda me yasa? Saboda ɗan Juma ne da ɗan Jummai. Kowa ya san halin kowa, kuma shi ya san siyasa yadda take. Bola Tinubu a yau idan ya sauke Shettima, to zai ɗauka a arewa wanda zai iya cike gurbin Shettima? Babu shi a arewacin Najeriya, tun daga Kiristan mu har zuwa musulman mu. To muna gode Allah Subhanahu Wata'ala da isa watan zato na zama gaskiya. Sai dai watan akwai abubuwa da dama da suke tafiya a cikin jam'iyyar mu ta APC, wanda da yawa mu kanmu 'yan jam'iyyar ba daɗi muke ji ba na game da abubuwan da suke faruwa, ballantana talakawan da suka zo suka zaɓe mu.
Kuma Kamar me kenan?
Ya Watan akwai abubuwa da yawa. Watan ni abin da nake so in tuna su masu mulki daga shugaban ƙasa har ya zuwa mataimakinsa, cewar 2023 siyasarsa ta bambanta da 2027 mai zuwa. Abin da ya sa na faɗa haka, na farko, watan an nuna musu ƙauna a 2023. Muslim Muslim ticket ba ƙaramar tasiri ya yi a arewacin Najeriya ba. To sai ya zama kuma hatta wannan ya ƙirƙiro Muslim Muslim ticket ɗin, Nasiru El Rufai, bai tsira daga zarge-zarge irin na gwamnati ba, ko kuma dakushe siyasarsa ko don wani abu haka da sauransu.
Baka gani yana da alaƙa da tsallakawarsa ɓangaren hamayya?
Ina da wannan alaƙa, gaskiya ne. To amma sai ka tuna, idan mutum ya maka alheri, bai kamata ka saka masa da abin da yake ba shi da kyau, ba shi da amfani ko a gare ka ko ga wani ba. To shi sa aikin da nake cewa muna da shi a APC, shugabanninmu, tambayar da nake so ne musu, an yi Muslim Muslim ticket, ina so na tambaye su menene nasarar musulunci a cikin wannan Muslim Muslim ticket? Menene kuma musulmi suka amfana tare da addininmu a cikin wannan Muslim Muslim ticket? Tambayar da nake so in musu ta farko kenan. Sannan mu 'yan siyasa, me muka amfana akan Muslim Muslim ticket? Sannan talakawa da suka fito suka yi zaɓe, talakawan arewa, me muka amfana akan Muslim Muslim ticket? Saboda abubuwa guda biyu zuwa uku su ne abin da isa muka zaɓa Ahmad Bola Tinubu. Na farko dai mun zaɓe shi akan cewa da yadda Allah Subhanahu wata'ala za mu ga tsaro ya inganta, matasanmu a ba su aikin yi, sannan ko masana'antunmu ƙanana da manya a farfaɗo da su, manya-manyan kamfanoni gwamnati ta agaza musu da sa hannu da banki su ba su rance domin su farfaɗo da waɗannan manya-manyan masana'antu da kuma ƙanana, ba don wani abu saboda al'ummar da suka zaɓe mu, don 'ya'yansu da su kansu su samu aikin yi. To duk wannan magana da nake gaya maka, babu ko ɗaya abin da ya faru a gwamnatin mu ta APC. Wannan dalilin haka muka zaɓe ta. To shi yasa in za su sake tunani, suna da lokaci, tunda zaɓen na jin bai rage saura wata 5 ko wata 6. Suna da lokacin da za su iya gyara idan za su gyara, domin gwamnatin su suke jin daɗinta, ba mu da muka kira talakawa su zo su zaɓe ta ba, ba kuma talakawan da suka zaɓe ta ba. Wannan yanzu muke jin daɗin gwamnatin? A'a, ko kaɗan. Wannan gwamnati mu wata mu 'yan arewa cin kunamar kwaɗo ne. Idan muka ci mu koma waje ɗaya mu je mu fitsari domin mu zubar da dafin. To yanzu cizon da ake mana a arewa, idan ma an cije mu ɗin, dafin baya iya mu iya amai da shi ko mu fitsarar da shi, saboda fargaba da zulumi ya mana yawa a arewacin Najeriya. Babu tsaro. Yau damuna ta faɗi, babu noma. Manomanmu da suke wasu daga cikinmu akwai wanda zai iya buhun masara 10,000, 20,000 da sauransu, amma wannan manomin yanzu ba zai iya maka masara 5,000 ba, saboda ba don wani fargaba kada ya je gona a sace shi, ko kuma leburorin da zai tura a sace su. To wannan shine damuwanmu da jam'iyyar APC da bata maganta mana wannan ba. Na biyu, Yaranmu matasa, ga daba, ga shaye-shaye, ga rashin aikin yi. Kana ganin abin da yake faruwa a birni na irin na Kano. Yara suke cire wuƙa ko ka ba su wayarka ko kuma su burma maka wannan wuƙa su kashe mutum su ƙwace wayar. Wannan duk rashin aikin yi ne yake kawo haka. Sannan gwamnati ba ta mai da hankali akan abin da yake lalata matasa, shine maganar shaye-shaye. Ba ta ɗaukan abin da muhimmanci, tana masa a sha ruwan tsuntsaye.
Wannan a matakin jihar Kano kenan?
A matakin ƙasa nake maka magana.
Ko gaba ɗaya?
Tunda ai ƙasa ita take da tsaro. Ba mu zo watan wajen jihar Kano ba, ina magana ne akan sama. To shi yasa cin zaɓe a gare mu zai zama mana aiki, zai zama mana wahala mu faɗa kanmu gaskiya, kanmu yaudar kanmu.
Wasu za su ce ba mamaki Abdulmajid Ɗanbilki Kwamanda yana waɗannan kalamai ne saboda ba a biya masa wata buƙatar da yake so ba shi a karan kansa a cikin jam'iyyar APC. An saba irin wannan zarge-zarge, me za ka iya cewa kan haka?
To ai ya halatta, amma na ce ba a biya mun buƙata ba, a biya mun ba, domin ko sallah da Allah Subhanahu wa ta'ala ya umarce mu muke yi, muna jin tsoron azabarsa, muna kuma sa zuciya da rahamarsa. Dalili kenan da muke sallah, muke ibada da sauransu. Allah ya wajabta mana cewa sai mun yi, amma dai muna kyautata zaton alkhairi daga wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Maye amfanin muke ɓata dare muke roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya rufe asirin mu, ya raba mu da talauci, ya mana tukuici da mafifitan alkhairansa. To don haka idan kwamanda ya ce ya yi aiki ba a biya masa buƙata ba, ai a tsarin mulkin Najeriya ban saba ba. Haka kuma a tsarin mulkin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ban saba ba. Duk mutumin da yi maka aiki ya kamata ka biya shi haƙƙinsa. In ma baka biya shi haƙƙinsa ba, to ka sani cewa za ku je wajen da za ka biya shi haƙƙi ba tare da ka nuna kai isa ba, kai gwamna ne ko shugaban ƙasa. Amma da yawa mutanen da suka san siyasar kwamanda, wannan yake mu an koya mana siyasa ta aƙida ta kishin al'umma. Saboda za ka ga cewa ni siyasa ga datta ne, mahaifina ɗan NEPU ne, ni kuma ɗan PRP ne, kuma na zo na zama ɗan santsi wanda ba ni da mai gida a siyasa da ya wuce Alhaji Abubakar Rimi. Amma aƙidar da aka koya mana, mu nema wa mutanen mu sauƙi, mu nema wa matasan mu aikin yi. Kuma alhamdulillah ba na jin wannan yake da muƙami a jihar Kano gabaki ɗaya ne muka jama'u babu wannan yake taimakon 'ya'yan talakawa da aikin yi irina ni kwamanda. Ba alfahari ne ba, amma duk mutanen da suke Kano har masu muƙamin, ina gaya maka dole sai ka sa ni a ciki, kuma ban da muƙamin komai, amma nakan amfani da ƙwarewata, nakan amfani da haƙƙi ne a kaina, tunda ina kiran jama'a su zo su yi abin da nake so su yi. To bai kamata ya zama 'ya'yansu ina kallo su zama 'yan daba da sauransu ba su da aikin yi ba. Da yawa akwai ma'aikatan da yanzu na ɗiba, wasu anininsu uku, wasu anininsu biyu, wasu kuma ma su furtan da ne kwaɗo gare su, daga soja har ya zuwa immigration, civil defense, fire service, prison yard da Road safety. Duk kowa ya san cewa a Kano babu wanda yake da wannan irin Ɗan Bilki Kwamanda. Saboda menene? Ni ɗan talaka ne, na taso cikin talaka, na san ciwon talaka. To shi yasa duk siyasar da nake yi ina yin ta dan al'ummata ne. Duk siyasar da nake yi in dan kaina nake yi, kusan a shekaru na kawo ƙarfi a siyasa, na kawo ƙarfi, zan iya yin siyasa dan kaina, dan na tara abin duniya, ya zama cewa ni na huta. Don haka kowa ma isan halin da zai shiga. To ni ba irin wannan siyasa gare ni ba. Amma APC, idan ka ce ni ko don biyan buƙatar kaina, to talakawan da muka kira su suka zaɓi APC don biyan buƙatar su, su samu zaman lafiya, 'ya'yansu su samu aikin yi, kasuwanci ya zama ana walwala, sannan ya zama kuma akwai jin kayan jin daɗi na rayuwa, to su kuma me za ka iya ce musu a nan?
To yanzu wasu da za su iya kallon cewa kwamanda yana wani abu mai kama da kafar angulu kenan ga ita jam'iyyar APC.
Ka san wani abu? Babu abin da ba za ka iya canza shi ba sai addinin Allah Subhanahu wa ta'ala. Amma duk abin da ka sani za ka iya canza shi ko menene. Saboda ai duk abin da ka sani a duniya, su kansu masu mulkin dan biyan buƙatar su suke mulkin yanzu, amma ba dan talakawan Najeriya suke yi ba. Don haka da yawa abubuwan da yake damuna ga shugabannin ƙasar nan, galibinsu Mutane ne waɗanda suke faɗa ba cikawa. Mutane ne wanda suka yaudara ta fi nisa a cikin al'amuran rayuwarsu. Ba su san kowa ba sai 'ya'yansu da matansu da sauransu.
To amma wani ya ce duk da haka kuma ka ci gaba da zama a cikinsu, kana cikin jam'iyyar kuma.
Kamar ina To ai ka san wani abu, dole ne in zauna a ciki. Watan idan kana so ka gane duniya, ka gane ɓarawo, sai ka shiga cikin gungun ɓarayi. Sannan sai ka gane wane ne ɓarawon aljihu, wane ne ɓarawon hanya, wane ne ɓarawon mota, wane ne ɓarawon dabbobi. Sannan ka gane, sannan kuma ka gane su wane ne 'yan kidnappers wanda sun dogara da kansu. Abin da ya sa siyasa ba ta bani tsoro, kuma zan zauna da duk wani ɗan siyasa, saboda ni na san kaina, na san irin aƙidar da aka koya mani, shi isa ka ga nake tare da su ba don wani abu ba. Kullum ɗan adam kai masa kyakkyawan zato. Kar ka ce ɗan adam a halin da yake zai zama tabbatacce. A'a, kar ka zalunci kanka, shi kuma kar ka zalunce shi.
Yanzu kana kana sa ran za su iya sauyawa kenan ga zargin da kake musu?
Wataƙila, wataƙila, amma abin da yake damuna da shugabannin, watan rashin cika alkawari. Kashim Shettima, na yadda mun yi mu'amala da Kashim Shettima, kuma yanzu ina munna ƙwarai da gaske da aka sa ya sake zama mataimakin watan shugaban ƙasa. Amma akwai abubuwa da dama wannan shi Kashim ina ba shi shawara ya gyara.
Shi a karan kansa.
Shi a karan kansa a matsayinsa na lamba biyu na Najeriya. Saboda san na gaba shi na baya yake kan taka. Duk ɗabi'ar da za ka ba mutane, bare su shugabanni, duk abin da aka ji daga gare su zai iya ɗauka kamar yara su ɗauka kamar wani abu ne na zamani kyakkyawa ko da ba shi da kyau. Kashim Shettima na yadda mataimakin shugaban ƙasa ne, kuma yanzu aka sake tsaye da shi, ina masa murna da fatan zai gyara abubuwansa. Saboda
Kamar ina da ina ne zai gyara?
Fatan abubuwan da zai gyara shine wajen cika alkawari. Kashim na zauna da shi kuma mutumina ne, kuma na ba shi gudunmawa a siyasa fiye da shi bai ba ni gudunmawar da na ba Kashim, shi bai ba ni gudunmawa ba. Saboda a lokacin da ya zama vice president da kansa ya kira ni, ya ce, "Kwamanda, me kake buƙata?" Na ce, "Ni abin da nake buƙata, Allah Ubangiji isa ku yi mulkin nan cikin adalci." Ya ce, "Insha Allahu za mu yi. Bayan wannan fa, ka kawo min CV na mutum biyu wanda zan ba su aiki." Na farko ca ya ce, "To zan baka aiki." Na ce, "A'a, ni aiki baya damuna, amma ni tunda ni ɗan kasuwa ne, ɗan kwangila ne ni, a dinga bani aiki domin in samu in ci gaba da riƙe mutuncin APC, in ci gaba da aiki, in wa APC aiki, sannan in ci gaba da kare kimarka da mutuncinka." In ce, "To shikenan." Maganar da nake maka, mutane biyun da kansa ya ambata in kawo CV ɗin yana wajensa, amma Kashim Shettima har yanzu yau ga shekara ta 3 bai cika alkawari ba. Alkawari na biyu, Kashim da kansa yi min alkawari, tambaya ta yi, "Kana da mota?" In ce, "Ina da mota." Ya ce, "To zan baka mota." Na ce, "To na gode." Ba fa tambayar shi na yi ba. Alkawari na uku, ya ce mun, "Kana gida a Abuja?" Na ce, "A'a, ban da shi, ko da wani lokacin na zo a hotel nake zama." Ya ce, "To zan baka gida." Kaga alkawari na uku, ga wancan CV na huɗu. Amma maganar da ake har yanzu Kashim bai cika wannan alkawarin ba. Amma ni kare mutuncinsa da kimarsa, mutane ba za su iya tunawa a lokacin da PDP suke kamfen, lokacin da Sanata Dino Melaye ya ringa cin mutuncinsa, babu wanda ya fito ya kare Kashim Shettima duk ƙasar Najeriya idan ba kwamanda ba. Haka na fito na kare mutuncinsa har aka gama a siyasa, har ya zama mataimakin shugaban ƙasa. Amma tsakanina da Kashim Shettima, alherin da imin ni kaina ina wa jama'a alheri ninkin ba ninkin wannan, domin kyautar Kashim tsakanina da shi ba ta wuce miliyan 2. Wannan shine magana. To kaga a matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasa, idan bai gyara wannan ba, to ina tabbatar maka cewa shi kansa zai kira ko a Maiduguri ba za a iya amsa a siyasa ba, ballantana a arewacin Najeriya. Saboda menene? Siyasar tasu bata amfanar da mu mutanen arewa, bata amfanar da talakawan ba, bata amfanar da 'yan siyasar mu ba. Har yanzu yau shekara 3 a cikin gwamnati babu wanda ya taɓa tunawa da kwamanda, bara mu bashi kwangilar da zai ɗan samu wani abu ya biya Yara makaranta da sauransu da buƙata. Har yanzu maganar da nake maka, daga ɓangaren shugaban ƙasa mai girma Ahmad Bola Tinubu har ɓangaren Kashim Shettima, babu wannan ya taɓa mun haka yau shekara 3. Amma ni kuma a lokacin da ake buƙata ta, kira na aka yi, saboda Hadiza Bala da kuma shi Kashim Shettima da mai girma Nuhu Ribadu da NSA suka kira ni ofishin kamfen na Ahmad Bola Tinubu a Abuja na je. Hadiza Bala tun da ta san irin ƙoƙari na, ta ce, "To, muna da buƙatar ka zo ka tallata Ahmad Bola Tinubu."
Yanzu idan aka ci gaba da tafiya a haka daga nan zuwa 'yan watannin da suka rage a shiga babban zaɓe, me zai faru idan ba abin da ya sauya na misali korafin da kake yi kan yadda suke tafiyar da lamuransu?
Idan ba abin da ya canza, ai ƙaura wajibi ce, tun da ma'aiki ya yi ta daga Maka zuwa Madinatul Munawwara.
Kwamanda zai fice daga APC kenan?
Ba zan fita daga APC ba, ban taɓa fita daga APC ba, amma zan duba in ga a cikin waɗannan 'yan takarar waye ya fi dama-dama da zai cika talakawa alkawari, waye zai mun maganin tsaro a arewacin Najeriya, waye zai fuskanci matasan nan da ba su da aikin yi, waye zai fuskanci maganar shaye-shaye a arewa. Yanzu misali nake maka.
A cikin 'yan hamayya kenan?
A'a, a cikin 'yan hamayya, to waye 'yan hamayya? Ai ni a siyasa ta ba ruwana da wani ɗan hamayya. Ina ɗaukan mai gaskiya da mara gaskiya.
Tun da 'yan takarar dai da suke cikin jam'iyyar taku, shi shugaba Tinubu ne da mataimakinsa, misali a matakin shugaban ƙasa da mataimakinsa.
Gaskiya ne. To kuma a sauran mutanen da suke cikin wani fati fa? Ko ku To ka san cewa APC ba saukakkiya ba ce.
A ciki zaka duba kenan.
Mun zaɓe ta ne da kyakkyawan manufa, da mu da talakawa muka kira muka zaɓe su. Babu dalilin da ike har yanzu jiya yau ka tsammanin kuma za mu ce da talakawa su sake zaɓen APC.
Kuma kuna cikin jam'iyyar?
Muna cikin jama'iyyar.
To me haka ke nufi?
Menene? To ai jama'iyyar ba wanda ya isa yi mun gorin jama'iyyar APC, ko Bola Tinubu ba zai mun gorin jama'iyyar APC ba. Saboda ba don wani abu ba, ni da certificate ɗina aka rushe aka yi APC lokacin ina CPC. Ka san kuma CPC jama'iyya ta ce. Don haka babu wani wanda nake kallo wanda zan iya cewa ya burin kasa ko a cewa ya kore ni daga APC. Idan ka kore ni daga APC, siyasar da Allah ya bani, wannan manya ta magabata na suka koya min, tana nan a kwakwalwata. Iya siyasar ina nan a kwakwalwata, basirar tana nan. To don haka idan ka ce ka kori kwamanda ga wannan cewa a daga jama'iyya, ilimin da Allah ya bani da basirar da Allah ya bani da hankalin da Allah ya bani da tunanin da Allah ya bani, baka isa ka ce ka kori wannan abu a tare da ni ba. Kuma alhamdulillah, ina godewa talakawan arewa domin siyasa ta ta shiga cikin zuciyoyin mutanen arewa. Don haka ina gode Allah subhanahu wata'ala, wannan baiwa ce daga Allah, ba ƙoƙari na ba ne. Amma ina so in gaya musu, su masu mulki, irin ciwon da ya dame mu mu ɗan arewa na tsaro ya shiga zuciyarmu, yanzu ya zama kurji babba wanda ko ya kai numfashi sai ya maka ciwo saboda maganar nan ta tsaro. Kaga yanzu an ce an fito da 'yan matan Oyo State, ɗaliban nan.
Ɗalibai da aka
An fito, to mu kuma ina namu na arewa na Maiduguri? Kashim Shettima me yake yi? Wannan shine magana ta gaskiya. Kuma yanzu gashi ana kama 'yan matan nan na Oyo, duk duniya sai da ta sani, saboda suna da kafofin yada labarai, sun iya farofaganda. Kuma Tinubu, ina jin tsoron abin da izo Oyo fa zai je Lagos. Kaga sai suka zama serious akan waɗannan mutane. Amma mu ka sani a arewa, a Maiduguri mutum nawa aka sace wannan har yanzu wasu ba a same su ba?
Wasu na zargin cewa
Mutum nawa 'yan fashi suke sata, gwamnati ba ta cewa ufan, saboda mu addinin musulunci ya muna tarnaƙi da dabaibayi, saboda wasu su abin da za su iya mu a in muka yi a musulunci haramun ne a gare mu.
Amma wasu na zargin cewa abin da ya sa misali in wani abu misali na tsaro ya faru a wani ɓangare aka fi jin amansu, baya rasa nasaba da jigajigan da suke wannan yankin suna fitowa su yi magana.
Wannan gaskiya ne. Abin da yanzu mu kuma muka rasa a arewa, babu a 'yan siyasa mu na arewa, tun daga kan gwamnoni zuwa kan sanatoci zuwa 'yan majalisar tarayya zuwa 'yan majalisar jiha, babu wanda yake kishin arewa ko kishin al'umma arewa, tun daga har sarakunanmu.
Har masu kuɗinmu, Har malamanmu gaba ɗaya musu kuɗin goro.
Gaba ɗaya ka musu kuɗin goro.
A cikin kashi 10 ka ce mutanen da ba su da tasiri kashi 8, waɗanda suke da tasiri ne kashi 2, to sai ka kira babu a nan wajen gaba ɗaya. Waɗanda yake ba su da tasirin su suka fi kowa yawa. Yau da a ce wannan abubuwan da yake faruwa gare mu, malamanmu sun fito sun yi magana, amma a cikin malamanmu, Allah ya saka musu da alheri, akwai mutane dattijai tsofaffi waɗanda suke yin wa'azi dan Allah, suke da kishin al'ummarsu. Sannan kuma akwai matasan malamai su ma dan Allah. Sannan a watan a tsofaffin malamai akwai lalatattu waɗanda sun zama 'yan koren gwamnati saboda suna son kuɗi. Shekarunsu ya wuce a ce yanzu kuɗi ya ruɗe su, amma sun zama yara. Abin da sun san ba gaskiya ba ne a arewa su fito su ringa magana. Haka kuma a mawaƙanmu ya kamata a ce suna yin waƙa don kishin ƙasarsu, don kishin ɓangarensu, wa inda wani ɓangare muka ga suna yi, amma ba su da kishi sai kishin aljihunsu. Yau an wayi gari su fito su ringa wai sun kafa ƙungiya ta taimakon Ahmad Bola Tinubu. Na rantse maka da Allah, mu arewa babu mutumin da ake ɗauka ƙaramin mutum irin mawaƙi tare da shi da maroƙi, saboda duk mutanen kirki ba za su ji kiransu ba. Kuma idan ka ce irin halin su isu su nawa ne a arewan wanda za ka abin nan, amma gwamnati sai ga tana kashe manƙudan kuɗi a kansu.
Ban katse ka ba, a cikin mutanen da kake lissafa waɗanda misali suna da muryar da take da ƙarfin faɗa a ji, ku kuna kusa da gwamnati, ana ganin me yasa ba ku gaya wa gwamnatin abin da ya kamata? Ku gaya mata kai tsaye cikin kunnenta.
Ai duk Ai duk Najeriya ne maka ta mahaukaci, babu wanda yake cikin gwamnati yake faɗa aibin gwamnati, yake faɗa kurakuran gwamnati iri na ni ɗan Bilki Kwamanda. To amma ka san harkar mulki daban, inda za mu faɗa daban. Mu muna so mu fita a wajen Allah ne, mun gaya musu gaskiya. Idan sun yarda sun yi amfani da ita, su za ta amfana. Idan ba su yarda ba, su za ta sa su yi kuka na baƙin ciki. Yanzu ba zaɓe ake so ba? To idan ba su yi abin da suke so ba, aka je aka kada su, ka gani ba ni da bakin ciki kamar su, domin ba a min jiniya, ba na cin komai da komai a cikin wanda gwamnati, ba na yawo a bani allowances da menene da menene su suke yi. Amma ina gaya maka, APC wallahi za ta fuskanci watan tawaye na siyasa a wajen mutanen 'yan siyasa a arewacin Najeriya, domin nan gaba idan ba a gyara ba, za mu fito mu ce talakawa su zaɓi APC ba.
Yanzu a kusan gaba ta ƙarshe saboda yanayi na lokaci, ka yi ƙorafi akan misali masu jagoranci yanzu haka wanda suke cikin jam'iyyar APC ɗin. Ka ce idan misali lokaci ya zo ba a samu wani sauyi ba, za ka duba wa fi cancanta.
Gaskiya ne.
Cikin waɗanda suke nema yanzu haka, waye kake ganin yana da wannan cancanta?
Ƙwarai da gaske. Wannan yake da cancanta a ra'ayin al'ummar arewa. Ka san ni ina bin ra'ayin talakawa ne. Idan sun zo da abu da kuskure, zan ce musu a'a, akwai kuskure. In sun zo da abu daidai, zan ce daidai ne. Magana ta gaskiya, kan mu yaudari kanmu, a yanzu yanda 'ya'yan talakawa suke shan wahala da iyayenmu wajen rashin tsaro, rashin kwanciyar hankali, ga tsadar rayuwa, ga tsadar fetur ɗin nan. Duk da in ya faɗi mu ba ma sanin an faɗi, saboda gwamnatin kamar tsoron 'yan kasuwa take. Saboda menene? Muna zargin mutanen gwamnatin suna da hannun jari akan harkar NNPC. Shi yasa kaga duk kukan talaka ba za ka ji shi ba. To wannan nake ganin cewa idan ba a gyara ba, zan goya masa baya, umarci kuma al'umma su zo su yi shi.
Wane ne?
Sai mai girma Atiku Abubakar. Wannan shine magana ta gaskiya, ba na yaudara. Amma ina tabbatar maka cewa a lokacin da muka ƙi namu muka so Bola Tinubu Muslim Muslim ticket, babu amfani a gare mu. Babu wani mutum da zai zo ya sake mana kuri da Muslim Muslim ticket, kowane ne shi, wallahi za mu saba masa a siyasa, mu ci mutuncinsa a siyasa. Wannan shi isa kake ganin mutanen arewa yanzu su da a ce da gaske suke yi, ƙwararrun 'yan siyasa ne, sai su ce su ji ra'ayin mutanen arewa wa suke so. Wallahi 80% Atiku ake so, 80% so ake Atiku ya fito mu jefa masa ƙuri'a, ba don wani abu ba, don muna ganin Atiku duk bala'in da muke ciki a arewa, idan ya samu dama, in Allah ya so ya yarda, zai fitar mu daga watan haɗarin da yake damu mu arewacin Najeriya, shine ra'ayin rashin tsaro.
Me yasa yanzu ba za ku goya masa bayan ba har sai kun ƙara bawa su jagororin na yanzu wani ɗan lokaci?
To ai ka san idan za ka wa mutum hukunci, kai masa adalci.
Kamar yadda ka ce.
Mu so muke shugabannin mu ɗaure su da jijiyar jikinsu, sannan mu fito kuma mu ce a zaɓi mai girma Atiku Abubakar, saboda shi ne ya fi cancanta a yanzu. Shekara nawa? Allah ya ji kan shugaba Muhammadu Buhari, dama ya gaya mana, yake cewa bayan baya nan sai mun zo muna cewa kwara gwamnatinsa. To yanzu kwara gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da gwamnatin Ahmad Bola Tinubu. Wannan shine magana ta gaskiya. Kuma insha Allah mai girma Atiku Abubakar, mutanen Arewa suna jiransa, za mu zaɓe shi kuma da yadda Allah Subhanahu wa ta'ala.
Yanzu kwamanda yana cewa zaɓa Atiku Abubakar a 2027 kenan.
A to, ina cewa zaɓa Atiku Abubakar, waye mai gida na? Ni ba ni da mai gida a siyasa. Yanda su suke ji su iyayen gidan wasu ne, ni ma iyayen gida, ni ma uban wasu ne.
A taƙaice yanzu kana cewa zaɓe shi kenan.
A taƙaice yanzu ina cewa idan ba su gyara ba, za mu zaɓa Atiku A 2027.
a 2027.
Kuma gyaran, kasan wani abu da wuya iyu, saboda ba sa jin shawara. Don haka idan APC ta faɗi, su suka kada ita. Don haka mu kuma idan mun yi ƙaura mun ce a yi Atiku, ba mu da laifi, domin ruwa ne ya ci mu. APC ta kasa fitan mu. Don haka kuma dole ne mu tunanin Atiku zai iya fitan mu, ya fitar da mu daga ruwan da isha kanmu. Wannan shine magana ta gaskiya.
Na'am, to muna godiya da zuwa shirin Siyasar Zamani.
To ni ma ina godiya, Allah ya saka da alheri.
To masu bibiyar DW Hausa, a madadin Nasir Abdullahi Umar, Sadiq Muhammad Fage, Usman Ma'azu, har ma da Zaharaddin Umar Dutsen Kura, Salisu Ado Suleiman nake mana fatan za mu ci gaba da kasancewa lafiya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.